Hankali, hankali, Abu Hassan. Kai Yakubu ya kai tashi ilaha illallah aiki.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje a cikin wannan lokaci da Allah ya bamu. A cikin wannan labari da za mu tura, labari ne wanda yake haƙiƙa ya shahi rayuwa ta musulunci. A cikin taimakekeniya da musulmi ga yi tsakanin su da juna saboda a gina Islama. Dalilin haka za mu ba ku labarin wannan ƙasaitaccen babban masallaci da aka gina a can cikin birnin gari Asuje, cikin gina rayuwa ta musulunci. Rayuwa ta musulunci da aka gina ta kamar haka a can birnin Asuje da aka gina rayuwa ta musulunci a can birnin Asuje, tare da tabbacin cewa dukkan wanda ke son dukiya ta ta gudana tun daga nan duniya har lahira ta yi mishi unhwani, to babu shakka ya shiga cikin irin wannan ayyuka na taimaka ma addini na musulunci. Dalilin haka al'islamiyya jama'a na musulunci buniya sun ka gina wannan hazal masajid, wannan masallaci a can cikin birnin Asuje. Ismuhu, sunan wannan masallaci masajidin Rahmaniyya, shi a suna ne wa hazal masajidi, wannan masallaci buniya an gina shi ta hati jama'atul ahli sunna, ƙarƙashin jama'a ta ahli sunna na can birnin Asuje, bi rafa'il ismul islamiyya, saboda su ɗaukaka suna na musulunci. La faraha, suka ce ba da alfahari ba, illa buniya, face sai dan su gina Islama musulunci bi ɗalabil jannati ila rabbihim, saboda suna bi ɗan lada zuwa ga ubangijinsu yawmal qiyamati, ranar ƙiyama. La shakka, babu kwankwanto, bi zalika, da wannan. Wa haza, ita ce aka ce ma sadaqatul jariya, sarƙa wadda ke gudana ba da mautu, baya an bar duniya. Wa da'ifatun, wasu jama'a mai rijalil Asuje, daga cikin mazaizai na Asuje, wanda Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girman buwaya, ya ɗaukaka su da dukiyarsu, yi uɗa fulusu, ya ba su kuɗi, wa ada haluha, sun ka shigar da su fi ɗariƙil islamiyya, cikin hanya ta musulunci. To barakallahu fi malihim, Allah shi albarka ga cikin dukiyarsu. Wa minhum, daga cikinsu waɗanda sun ka ba da wannan dukiya kamar haka, za a zana su ɗaya biyar da ɗaya. To sa'an nan awwaluhum, na farkonsu, Umaru Hayya, yana cikin wanda sun ka taimaka ma wannan masallaci. A sani na biyu, Alhaji Hassan Mai Kasu, shi ma yana ciki. A salisu na uku, Alhaji Haruna Muhammadu, shi ma wanda ya ba da dukiya ta. A rabi'u na huɗu, Alhaji Ahmadu Abubakar, shi ma yana cikin wanda sun ka yi taimako a cikin wannan masallaci. Alhamisu na biyar, Alhaji Muhammadu Roro, shi ma suna cikin wanda sun ka taimaka ma wannan masallaci. A sadisu na shidda, Alhaji Musa Isaka, shi ma suna daga cikin waɗanda sun kai taimako a cikin wannan masallaci. Asabi'un na bakwai, Alhaji Sanusi Ahmadu, suna daga cikin wanda sun ka taimaka. A saminu na takwas, Alhaji Abubakar, su ma suna ciki. A tasi'u na tara, Alhaji Rabilu Kaka, su ma suna cikin wanda sun ka taimaka ma wannan masallaci. Al'ashirun na 10, wa akhiruhum, shine na ƙarshen su, mu'allimu Malam Sahabi Hassan, wanda suka taimaka a cikin wannan gina masallaci. Wasa'il jama'ata, da sauran jama'a da halafil amalil masajid, wanda sun ka shiga cikin wannan aiki na masallaci bi quwwatihim, da ƙarhinsu. In baka da kuɗi ka sa ƙarhi. Wa da'ifatun, wasu jama'a, minhum, daga ciki dai har yau, wa dakhala bidu'a'in, sai sun ka shigar da addu'a, rashin ba su da kuɗi. To kulluhum, dukkan su, muradihim, muradin su, ila Allah, shina ga Allah, wa rasulihi, da manzo. Allah shi ƙara musu buɗe cikin dukiyarsu. Dalilin haka aka tura wannan saƙo dukkan wanda an musulmi Ji daɗin yadda waɗanga mazaizai na cikin garin Asuja sun kai ba su jirai wani shi musu ba, to Allah shi ƙara mu dukiya mai albarka. Sa'an nan bayan haka nan za a faɗa muku lokaci wanda an ka keɓe wanda za a buɗe wannan katafaren masallaci, wanda wa zahiruha da baya ta yi wa baɗinuha da ciki ne dukkansu an yi karo abin a zo a kallo wanda ijiya ta iya gani. Ku diba dai yadda dukiya ke birkiɗa cikin masallaci, yadda aka ƙawata shi da karo da ciki da waje, yadda gizo-gizo bai samun ya ƙulla wani zare bale ya yi gina, kamar yadda Allahu tabaraka wa ta'ala Allah ya ce, kun gina kun ƙawata gidajenku kun rimbiɗe masallaci gidana. To haka nan na waɗanga sun ka bi hanyar da shi gizo-gizo bai samun inda zai ɗarma nashi zare bale shi gina wani abu cikin masallaci saboda sulɓin wurin. To dalilin haka ‘yan uwa abokan tahiya aka keɓe wannan rana da wata da kwanakin da za a yi na buɗe wannan masallaci. In kun ka ɗauka tun daga an yi zulƙi'ida, zulhajji, an yi almuharram, an yi safar, rabi'ul awwal wata wanda ya ƙare, yanzu rabi'ul sani gashi shi na za a shiga, to 20 rabi'ul sani, to wannan wata ciki ne za a shirin buɗawa wannan masallaci. Shi ya zo 24 ga wata na nasara wanga da ya kama na 11, to 24 garai za a halarta can birnin Asuja buɗe wannan katafaren masallaci da kuka ganin shina juyawa kamar haka. Dalilin haka Allah shi ba da iko a zo kamar yadda za a gayyace malumma na gari-gari waɗanda za su zuwa buɗe wannan babban masallaci da 'yan ahalin sunna wal jama'atu